Amma suna jin tsoro.
Sandaran Mutarai ante kese.
Ari, face up.
Za mu haɗa dukkan wani ɗalibi wanda yake karya dokokin makaranta, musamman abin da ya shafi fashi, makara da kuma zuwa da uniform incomplete. Ba za mu lamince a wannan lokacin ba wajen zuwa da uniform incomplete. Sannan za mu ƙoƙarin wajen ɗabbaka yarika a wannan makaranta. Sannan insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin, za mu yi aiki tukuru wajen samarwa da makaranta ajujuwa na bene a sama. Sakamakon cewa mun duba yadda mun duba mun ga da ɗan uwanmu ɗalibai suke taruwa a cikin masallaci sakamakon rashin cikakkun ajujuwa da wannan makaranta take da buƙata. To insha Allah ta'ala za mu ƙoƙarin samar mata da su, da kuma abin da ya shafi kwamfuta, ɗakin kwamfuta ne da dai sauransu, wanda za a bi hanyoyi daban-daban wajen sama wannan makaranta waɗannan abubuwan. Sannan insha Allah ta'ala ina fatan za mu yi wata hoɓɓasa wajen yunƙuri wajen samo da malamai ababen hawa, kamar abin da ya shafi mashina da kuma motoci da kuma motar zuwa excursion, wanda insha Allah ta'ala a wannan lokaci, a wannan tenuwa tamu, ba za a ƙara tafiya excursion a cikin adaidaita sahu ba. Za mu yi ƙoƙarin samarwa da wannan makaranta motoci insha Allah ta'ala. Ba zan tsawaita muku da zance ba, da wannan nake cewa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Hakika Hausawa sun yi gaskiya da suka ce komai ya farko zai yi ƙarshe. Larabawa kuma suka ce likulli bidaya nihaya. A wannan rana mai albarka ina mai farin cikin kasancewa ta a matsayin wacce ta ci gaba da jagorancin ɗaliban wannan makaranta mai albarka da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Zan kasance mai ba da gudunmawa ta 100% wajen ciyar da wannan makaranta gaba da ɗalibai. Yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwa. Ciyar da wannan makaranta da ɗalibai gaba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Da yabo da kuke yi wa kanku, kai ka ce ku ne 'yan aljanna. To ina batun kitumurmuran nan da aka tsunduma 'yan arewa a ciki? Ba ku ba ne Fulani?
Wallahi ka ƙara kallo na, kama kama da wanda zai ɗauki makami, hannun da ya saba ɗaukar sanda, wai shi ne zai iya ɗaukar AK-47, hannun da yake kora shanu daji, wai shi ne zai iya kora mutane daji. Haɗiya, handa dare handa, wala hudi da ɗaya, a radun Allah an shushe mu.
An sha rayuwar mu ana shirku shirku. To bari ku ji, ya ku ƙabilun Najeriya, ba wai shi mu ne shi ke yin wannan aika-aika. Ba mu kaɗai abun ya shafa ba, har da mu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu. Mu dai mu
Igbo Nigeria!
Yawa, ku bata wuta.
Igbo Nigeria! Anyị na-ase Adu Abia, anyị
Amma ba su ne ga wani za a sa wani a gani, a sa wani.
An san mu da kasuwanci a faɗin Kai har da ma Afirka baki ɗaya.
Kusa da baki, sauti.
Muna da son zaman lafiya. Kowane gari ka shiga sai ka ga Igbo. Kuma muna da manyan garuruwa a Najeriya da manya-manyan mutane. Obodo Enuwane, Yenagoa Tukure, Ochichi na obodo, obodo Nigeria, obodo Aba, obodo Onitsha, obodo na Delta, obodo iche iche.
Ẹ káàárọ̀.
Sai na dawo.
Igbo, ẹ káàárọ̀. Yorùbá ní ọmọ Oòduà. Àti Dèlẹ́jẹ̀ wípé Nàìjíríà ní tàwa tí Yorùbá ní. Tẹ̀lé wípé lórílẹ̀-èdè wa. Màmá ìyá wa wá.
Yawa malam. Ku ta ci gaba da A sa musu omolo.
Alaikum. Sai ya mera, kan Kacalla Umari, musamman na ande Borno ye, Shehu Ambeji, Kacalla Ambeji, Lawan Fulama Ambeji. Mu ne mutanen Borno, mutanen Shehu, ga kyau, ga gashi, ga ƙunshi.
A wannan ai ba Barbanci bane, na Laraba ne.
Haya aka. Haya aka. Tunda suna kusa da su.
To, wanda kenan.
Waƙar Bare-barin ce ta yi wahala samu.
A ai ko ba ta da wani wahala.
Ba ku ce in samu muku ba.
Wallahi ni ma da ta.
Kusa da baki. Sai an gaya ma.
Ana ce ban samu.
Sai an gaya ma duk shekara fa ana sabga.
A'a, kuma wannan gayan zaka ce?
A wallahi ba ma shiga yallaɓai bane.
Wannan gayan ma ai za a ce wa.
Da an shiga malam za a samu. Bare-bari kuma. Kana rubuta kaɗe-kaɗen Bare-bari.
Muna da ilimi amma mana kiwo, amma abin yana nema ya fi ƙarfin mu.
Ka rubuta kaɗe-kaɗen Bare-bari za ta Amma kuma Hausa suke noma.
Kanuri mu ne asalin mutanen Borno, Larabawan Shehu, masu ado da ƙawa, masu fasa gari da ƙamshi, masu girmama baƙo, ba mu da hayaniya, masu son zama lafiya. Kai ko da wancan ibtila'in da ya afku a cikin ƙasar mu, to shigo shigo ba zurfi aka yi.
Zirin Gaza, ta ko'ina dukan mu ake, kai ka ce Iran ce ta kama Isra'ila, duka ya yi mana yawa, kai ka ce Iran ce ta yi dama-dama da Isra'ila, duk mun yi wuki-wuki, mun rasa wanda za mu kare, kai ka ce yaro ne yake kashin gwamnati, to kai kuma Igbo, duk kun manta irin badakalar da kuka yi a lokacin Biafra, an ƙarar da dubban mutane duk saboda son zuciyarku. Idan ana maganar cancanta da kamata, ai mu Hausawa mun kulle ƙofa. Hausa rigar suluki, musamman ma Hausar Kano, Hausa rigar jallaba, tuntuɓin gari, mai dala da Goron Dutse, yaro ko da me ka zo an fi ka.
Wata miyar sai dai a wani gida.
Sai a maƙota.
Igbo, Yoruba, Fulani, Kanuri, ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ɗaga Najeriya, mu ɗaga ƙasarmu.
Ina take to?
وسلم لرسولنا.